المشركين.
Arna makiya addini ka kau da kai a gare su, in ji mai Qur'ani.
إنا كفيناك المستهزئين.
Su ga munafikai masu maka izgili mun yasar maka su, in ji Allahu.
ولله غيب السماوات والأرض.
Allah yake shi ne ya san sirrin abin da ke samme bakwai da ƙasai bakwai, mulkan wa kalkan wa abidan, duk nasa ne.
وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه.
Ilaihi rija'ul amru kullu, la ilaha illallah. Allah subhanahu wa ta'ala yake to wannan duniya mu zuba ido, dukkan al'amura za su kare gare shi, lamari zai juya, sai Allah ya ba mu shawara.
فاعبده.
Mu bautata Allah na ba mu shawara mu bautata masa.
وتوكل عليه.
Kuma mu dogara gare shi. Ka sa akwai hadisin da ya magana, hadisin annabi yake lau tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkuli, da mun tsaya mun dogara ga Allah mutakar dogaro, da Allah ya mana arziki kamar yadda Allah ya yi tsuntsu arziki. Yace man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Allah mun dogara gare ka.
سورة يوسف. وما ربك بغافل عما تعملون.
Allah ya ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga yawa al'umma Allah ba mabari ba ne da abin da bayi muke aikatawa, kowa ita kansa akwai ranar hisabi. Allah sa mu gama lafiya.
سورة يوسف عليه السلام.
Allahu akbar.
مكية وهي 111 آية.
To wannan sura mala yake ku zo mu ba da aron kunnen mu ga surar Yusuf alaihi salam, amincin Allah ya same shi. To Yusuf annabi ne cikin annabawan Allah, wanda sahabbai sun tambayi Rasulullahi a duniya wane ne karimi, wato babba ne kuma shi dan manya ne. Kaga duk duniya babu kamar manzon Allah, amma sai annabi yake masa karimi Ibnu karimi Ibnu karimi, fulani bin fulanin kenan. Yace in dai babba kuke nema dan babba, to Yusufa kenan, shi annabin Allah, babansa annabi Yaquba kenan, kakansa Ishaqa annabi, mahaifin kakan shi ma annabin Allah shine Ibrahim. Suka ce a ba wannan muke nufi ba. Yace to shugabanninku a Laraba na da a yau masu ne zababbu inda suna kan addinin Allah. To annabi Yusufa annabi ne cikin annabawan Allah. Dalilin wannan saukar wannan sura gaba ɗayanta abubuwa suka tattara wa Rasulullahi, nan ya bullo, nan yayi kaza, nan yayi kaza. Sai Allah ya ɗauko surar gaba ɗaya cancan ta zama tasaliya ga manzon Allah, a nuna mana asalin yadda rayuwar duniya take tabbata. Aka ce a dalilin saukar wannan sura malaman Yahudawa su ne suka zuga mushrikai su je su tambayi manzon Allah intiqala ali Yaquba, sai sura ta sako. To a nan dai farko Allah ya ce ga sura mai labarin Yusuf alaihi salam, amincin Allah ya same shi.
مكية وها 111 آية.
Wannan sura Maka ta sako. Wannan sura tana da aya 100 da aya 11.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
ألف لام را.
Alif lam ra. To waɗannan harfa suna cikin kuramin baki na Alqur'ani. La ya'lamu tawiluhu illa Allah. Allah ya san abin da yake nufi da su.
تلك آيات الكتاب المبين.
Wannan sura za mu karanta yanzu ko waɗannan ayoyi, ayoyin Qur'ani ne masu bayyana komai.
إنا أنزلناه.
Allah ya ce lalle mu muka saukar da shi.
قرآنا عربيا.
Wannan Alqur'ani amma da harshen Larabci. Manzo Allah ya ce ina musulmi ku so Larabci ko dan abu uku. Alqur'ani balarabe ne, Muhammad Rasulullahi balarabe ne, zancen yan aljanna in an shiga aljanna Larabci za a inji manzon Allah. Ma yanzu mun ji kunya ko? A ya ba iya Larabcin ba. Sai dai kai ba ma zancen Larabci ba, Qur'anin ba ana mu da ba. Eh, Qur'ani ma yanzu a fuskar jama'a ba shi da kima sosai. Eh, sai dai daga waliyan Allah. Eh, manzo Allah ko ya ce mu riƙe Alqur'ani, kai rukun man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi ku wanda ya karanta Alqur'ani kuma yake karantar da shi. Yace kuma mafificiyar ibada karatun Alqur'ani, inji manzon Allah. Yace sanar da ƴaƴan muharrafin Alqur'ani alu an baki wa zal to yi dubi garballah. Iya ko da Allah, inji manzon Allah. To me yasa aka ba mu Ina da ƴaƴa guda 12, matansa guda biyu. To Yusufa shine ƙaramin ƴaƴan daga ciki, akwai kuma ɗan uwansa Bunyaminu, wato su ne ƙanana. Sai ya kasance a wayannan samari nasa guda 12, lokacin da Yusufa iya nan sai Allah ya nuna masa wani irin mafarki, wata nan yana kwance iya bacci iya halin ƙaramin sa. To da gari ya waye ga bai manta mafarkin ba, sai ya gangaro izo igo da babansa zai gaya mar abin da Allah ya nuna masa da daddare. To shine da ya zo suka gaisa farkon fefai, Allah ya ce mu riƙa kallon su gashi nan, me ya gaya masa?
إذ قال يوسف لأبيه.
Allah ya ce ku kalla lokacin da Yusufa yana sanar da mahaifinsa.
يا أبتي.
Ya ce masa ya babana.
إني رأيت 11 كوكبا.
Baba yau ina kwance ina bacci na yi mafarki.
Me ka gani? Ice taurari 11.
والشمس والقمر.
Da rana. Da wata.
رأيتهم لي ساجدين.
Abu 13 sai ga sun zo gabana sun faɗi suna gaida ni suna girmama ni.
قال يا بني.
Wannan ka gani? Ice eh. Ce ya kai ɗan ƙaramin ɗana.
لا تقصص رؤيك على إخوتك.
Alama albarka wannan mafarki da ka gaya mun. To amma akwai magana ƙwaya ɗaya, ɗan uwanka kar ka kuskura ka ba su labarin wannan mafarki da kai.
فيكيدوا لك كيدا.
In ko suka samu labari, ya ce kai Yusuf za su kullo maka makirci ba ɗan ƙarami ba.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Ya ce shaiɗan ba zai bar su ba, dan shaiɗan ga ɗan adam mai bayyana kiyayya ne.
وكذلك يجتبيك ربك.
Zai fassara mar ice wannan mafarki da Allah ya nuna maka, Ubangijinka zai zaɓe ka.
ويعلمك من تأويل الأحاديث.
Kuma Allah zai sanar da kai fassara mafarki.
ويتم نعمته عليك.
Allah zai cika ni'ima a gare ka, za ka zama annabin Allah.
وعلى آل يعقوب.
Su ma ƴan uwanka zuwa gaba za su zama annabawa.
كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Allahu akbar. Kamar yadda Allah ya cika annabta ga iyayenka Ibrahim da Ishaqa. Babbar magana, kakanninsa ne amma sai yake mar iyayensa. Yasa in mun dubo shari'ar musulunci, wasan ɗa da jika haramun ne wanda muke yi ko kaga jikar ka kace yaki matata, kaga a shari'a ba aure tsakaninku har abada. Eh, amma al'adar mu ta Bahaushe mukan aikata wannan ko kaga jikar ya ce yaki matar. To kaga kakanninsa ne, amma me ya ce masa?
كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Kamar yadda Allah ya cika annabta ga iyayenka Ibrahim da Ishaqa, gabanin haka annabawa ne na Allah.
إن ربك عليم حكيم.
Yace Ubangijinka Yusuf alimun, masani ne, hakimin fi sun'ihi, mai hukunci cikin halittarsa yadda ya so.
لقد كان في يوسف.
Allah ya ce ku zo ku gani wannan labari na sayyidina Yusuf da ƴan uwan nan nasa su 10.
وإخوته. آيات للسائلين.
Alamatin aya ce lissa'ili ga masu tambaya, masu cewa a ba su labarin intiqali ali Yaquba, su ba da aron kunnen su.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا.
To sai zai fara aiki. Lokacin da suka duba suka ga ƴan uwan Yusufa su 10 a gaban su, a gaban mahaifinsu su ne manya, sai suka ga annabi Yaquba lamarinsa ya juya kan Yusufa. Ka san wato misali ne, annabi Yaquba annabi ne, mahaifinsa Ishaqa annabi ne, kakansa Ibrahima shi ma annabi. To ga ƴaƴansa samari a gida har 12, ya san gidansa gida ne na annabta ko. Wata rana iya zuba ido iga to ai ƴaƴana kuma wane ne annabi wanda zai gaje ni? Da Allah ya tashi bayyana masa, ya nuna masa ƙaramin cikin su Yusufa. To sai gaba ɗaya soyayyarsa sai ta juya kan Yusufa. Yanzu mu ɗau misali ko, tunda nan ne kamar ga tsangaya kusa da mu. Yanzu a ce kana Alaramma mai darasu, kana ƴaƴa kamar guda shida samari, kaga kowanne so kake ya zama hafizi ya samu karatu, ko ka mutu gida iyanan bai mutu ba ko. To sai ka leƙa kaga sauran an buga karatun ya gagara, sai ga ƙwaya ɗaya ya samu karatu wanda ko baka nan a yanzu ma zai iya zama kan shimfiɗa ka in kai tafiya, kaga zai fi sanin sirrin ka fiye da sauran. To sai annabi Yakuba iga in zai sallah ya ce ya kan Yusufa, zai yi bacci ido yi shimfiɗarsa, duk wani abu da yakan ambata Yusufa. Wannan samari suka ga a gidan nan mu muke komai, amma baba ya juya lamarinsa zuwa ga ƙaramin cikin mu, abin sa yake damun. Suka ce za mu yi maganin wannan matsala a gidan nan. Sai suka kira taro su 10 za su yi mitin, ya kawane ya kawane, suka tari inda ba za a gansu ba. Yanzu mu kalle su me suka ce.
إذ قالوا ليوسف.
A gurin taron sai suka fara ambata Yusufa da ɗan uwan nan nasa Bunyaminu.
وأخوه. أحب إلى أبينا منا.
Suka ce in kun kula wa'annan yara guda biyu a gidan nan baba ya fi ƙaunar su a bisa gare mu.
ونحن عصبة.
Gashi mu 10, ɗaukar ruwa, kiyo, komai mu muke a gidan nan.
إن أبانا لفي ضلال مبين.
Wani ya ce a'a, abin da ya sa haka ya faru tsufa ya kama baba, don haka zuciyar baba ta lulluɓa kan san waɗannan yara.
اقتلوا يوسف.
Wani ya ce yanzu don wannan yaro za mu zo mu ɓata lokacinmu, mu kashe shi mu huta.
أو اطرحوه أرضا يخل لكم.
Wani ya ce ni kuma mu raba shi da garin nan, gonakan garin nan, mu kai shi nesa inda zai wofanta.
وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
In mun aikata haka mun yanke soyayya daga fuskar baba, mu dawo gidan nan mu tuba ga Allah, ma samu karbuwa gaban tsohon mu.
قال قائل منهم.
To shawara fa ake, wani babba a cikin su, wannan ya ce ai kisa, wannan ya ce a'a kai shi gurin da zai bata. To qala qa'ilun minhum, babba kenan mai hankalin cikin su, ana ce mar Yahuza, ya ce ƴan uwana wannan shawarar taku ba ta yi ba.
لا تقتلوا يوسف.
Yace kar mu kuskure mai kisa, kisa abu ne mai girma.
وألقوه في غيابات الجب.
Ku zo mu lallaba baba ya haɗa mu da wannan yaro mu zo mu tafi ta kiyo tare. In mun je daji tsohuwar rijiyar nan mu jefa ta a cikin ta.
يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Shakin fatake masu tafiyar dare sukan zango ga gefen wannan rijiya, an sun gara guga Kamo guga su gani za su fita da shi su gaba kenan mu huta, amma kar a yi kisa. Suka ce eh, wannan shawarar taka ta yi daidai, mu je mu sabu baba. To kun ga shi ma shawara ba mai kyau bace. A an ce za a yi kisa, ice a'a, a jefa a rijiya. Ya ana nan ko ba cinya ba kafa baya, ai ko ba a mutu ba a sha wahala, kuma mutuwar ma za ta iya shigowa ta wannan hanya. Suka karɓi wannan shawara, sai suka jero ku suka zo suka zauna gaban babansu, kamar yadda in za su tambaye shi wani abu haka suke mar. Da ya gansa a wannan hali ya ce me ke tafa da ku ne?
قالوا يا أبانا.
Suka ce ya kai babanmu.
ما لك لا تأمنا على يوسف.
Baba, wai me isa ne baka amince mana abu sa Yusufa?
إنا له لناصحون.
Ai da ka haɗa mu muna mu'amala tare, mu masu kula ne, muna masa nasiha.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب.
Baba, ka daure ka haɗa mu, in Allah kai mu gobe mu tafi tare, muna kiwo muna tsere, yana kallon abin da muke, jinin mu zai fi haɗuwa.
وإنا له لحافظون.
Wannan ɗana ka lalle la hafizuna, za mu kiyaye maka shi baba, za mu kula da shi.
قال إني لا يحزنني.
Yace abin da ke tafa da ku kenan? Suka ce eh. To kun ga alheri suka faɗa, a haɗa sun su saba, ai ya dace. Ashe iya na baka ne ba zuci ba. Malam, gane maki akwai wahala, mutum bai san ka ba za ka iya ganewa ba, saboda da'iman ya zo gunka soyayya zai bayyana, ko abu mara daɗi ya same ka ima jaje, in ya juya yake gara haka. Al'adar mutane kenan. Ya annabi ya zauna da makiya bai san su ba balle mu. Allah yake ta maradu ala nifaqi la ta'lamu. Kun ga yanzu in an haɗa su da hita tasa ta ƙare, amma sai suka gyara magana suka yi mata fanti. Allahu akbar. Amma da ke wanda suke ga maganar ba yaro ba ne, kun san Bahaushe ya ce abin da babbai hango daga zaune, yaro ko ya hau sama wai tunanin ai ba ɗaya ba ne ko. Yasa in za ka yi shawara ka riƙe da iyayenka, sun ratso abin da baka ratso ba, sai su gaya maka abin da zai zama alheri gare ka. Kaga yanzu da suka yi maganar fanti, da ya kalle su me ya ce?
قال إني لا يحزنني.
Yace to wannan magana abin zai bakanta mu.
أن تذهبوا به.
In na haɗa ku zuwa kiwo tare.
وأخاف أن يأكله الذئب.
Kuma ba ku ambaci zai riƙa ku gona ba ko cikin gari, kun ce kiwo, daji kuke zuwa can nesa, akwai namun daji ƙarfafa, ƙarfin ku ya iso nasu bai iso ba, ina gudun kyarkeci ta cinye wannan yaro.
وأنتم عنه غافلون.
Lokacin kun je kuna wasannin ku.
قالوا لئن أكله الذئب.
To jama'a kuna ji fa, eh, mai son kayan ka ya fi ka dabara. Suka ce haba baba, yanzu aka ce ka haɗa mu da wannan yaro mun je kura ta cinye shi.
ونحن عصبة.
Muna mumu goma ƙarfafa sa dokai jinin annabawa.
إنا إذا لخاسرون.
Haba baba, izan la kafiruna. Eh, a kaga eh la kalma ce ta larabci, kafiruna kamar tabewa kenan, su ku har abada ba za su tabe ba. Izan la kafiruna wai ai ajizuna kenan ko da mun yi sakaci a ce wannan yana tsakanin mu, a ce wani abu ya same shi. To da ke dukansu Allah ba su kira ne irin ta samarin aljanna, sadaukai ne. To da ga wannan magana akwai gaskiya a cikinta, shikenan sai musu alƙawarin safiya. Gari na wayewa ku ya cika alƙawari. Yusufa ya sa takalmi, ya sa riga da komai, an kunto dabbobi za a fita kiwo. Ya ga gaba ɗaya za a tafi a bar gida, ya ce kai ku tsaya zan muku rakiya. Sai da ya daka har bayan gari za a rabu ma, ya ce ya kan Yusufa isin ba ce, saboda yana ƙaunarsa. To ka san al'adar Ubangiji ko sunnatullahi za mu ce, wato wannan hanya ce ta Allah, duk ta inda abin da ka fi so an fi jarraba ka ta wannan gurin. Kaga yanzu Annabi Yaquba ya fi son Yusufa, amma sai Allah ya fara jarraba shi ta wannan hanya, dan yanzu ga kiwon za a tafi.
فلما ذهبوا به.
Lokacin da aka ba su dama sun tafi kiwo, sun yi tafiya ta mil 36, ba kilomita ba fa. Sun je tsakiyar daji, wa ajamu sai suka tara maka ya kai Yusufa, sai a kwashe shi da mari. In yi da shigun wancan aga zamar, shi ma in ya ɗauka fa sai ya wurge shi. In yi da shigun wancan ya ce wato ni kare na. Suka cire tausayi, kadu an ya katulu da ku, sun kusa kashe shi. Babban ya ce ku dakata, ku zakata, ba mu alkawarin kisa ga baba ba, abin da ya kamata ga wannan yaro
أن يجعلوه في غيابات الجب.
Ga rijiyar nan mun kusa, ku zo mu jefa shi mu huta. La ilaha illallah. Aka kamo hannunsa, wannan iya fusgarsa, wannan iya fusgarsa, suka dire shi bakin rijiya. Yayin da aka dire shi bakin rijiya, suna sa shi, suna zuwa aka ce wani cire mai rigar jikinsa. Iya tube rigar jikinsa, aka ce wani ɗora mai igiya a gindi. La ilaha illallah. Za a zuba shi kamar guga. Iga duk taron ba mai ce a fasa. Yace ƴan uwana ku bar mai riga ta ta zama likafani a gurina. Ta rijiya a daji, ga duhu, ga zurfi, ga ruwa. Malamai ma suka ce zurfin rijiya zira'i 400 ne. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To da ba sarki sai Allah sai kama kiran babansa, ya abatahu, ya babana Yaquba, ba ka san yadda ɗanka yake baba, da baka samu nutsuwa ba. A lokacin wannan sai suka ce in taimako ne ka kira rana ta taimake ka wata ganta da daddare kana bacci. Allah yake me kace?
أجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب.
Suna tattaruwa suka ce to wani kama Ana iban kaburbansa sai aka watsa shi a rijiya kamar yadda muke zara guga. Da aka leka aka ga kamar ya je raba rijiyar, sai aka yanke igiyar dan ya hallaka. Ya tafi kamar an jefa bulo. Allahu akbar! Suka ce haba, magana ta kare, yanzu laifi ɗaya muka kawai, mu je mu tuba. Baba ya gane muna da amfani a gidan nan, mu muke ɗauko ruwa, mu muke kiyo, dan ga in ta karye za mu kafa ta, kayan baba in ya dauɗa za mu wanke, amma duk baba bai ga abin da muke ba sai wannan ƙaramin yaro ya tofe mana hanci. Sun yi nisa sun bar rijiya, wani ya ce to ku dakata, in la'asar tai za mu koma gida, in mun je baba zai ce ina ɗansa, me za mu gaya baba? Wani ya ce ai baba ya kada kansa tun da ya ce yana tsoron kura, mu je mu ce kura ta cinye ɗansa. Wani ya ce a faɗin haka baba zai yadda ba, sai dai ku zo mu shiga dajin nan, an mun ga kura mu kama ta, mu ja ta har gida, mu ce baba wannan dabba ce ta cinye maka ɗanka. Suka ce ai faɗin baba, baba ba zai yadda da wannan ba, sai dai ku zo in baba yanda baba yake ƙaunar Yusufa sai ya addu'a ya zance da ku da ta karyata mu. Suka ce to ku zo mu koma rijiya mu ruju'i mu ji yana cikin rayu ko ya hallaka. Aka dawo bakin rijiya, wani ya leka kira Yusufa iya gefe cikin duhu, wato yake tausayi ne ya dawo da ya su ya amsa kira. Suka ce to da sauransa bai karasa ba, ga dutse can ku kama kama mu ji daidai ina ya amsa, mu jefa dutsen nan ya karasa shi. An kamo dutsen sai babban ya hana. To a nan Allah ya aiki Jibrilu.
وأوحينا إليه.
Allah ya ce sai nace Jibrilu ka je ka gaya wa Yusufa
لتنبئنهم بأمرهم هذا.
Idan suka kiran ka a rijiyar nan kai shiru ka daina amsawa, su gaji da kira su tafi su baka guri, za a zo a fidda kai ka je wani gari ka samu ci gaba ka ɗaukaka. Wata ran su zo gaban ka suna maka maula, ka laburta musu abin da suka shuka ma.
وهم لا يشعرون.
Wa hum la yashuruna bi zalika wahyi. Ma'ana su ya san su in kai shiru hallaka kai. Eh, da suka kira suka kira shiru, suka ce haba ba magana sa bace, wa zai fada rijiyar nan ko bai mutu ba ya iya motsi. Sai suka ƙyale rijiya suka shiga daji. To sun aikata haka farkon fitowarsu. La'asar sakaliya kuma an haɗo dabbobi za a tafi gida. Sai suka yi dabara suka ce to mu kama dabba ɗaya. Aka kama aka yanka jinin dabba, sai aka jika rigar Yusufa, aka jika rigarsa. Suka ce mu nuna baba rigar nan da jini. Baba ya san rigar ɗansa amma ai bai san jinin ɗansa ba. Kuma duk wanda ya shiga gida ya kama kuka, ni ta kuka, in an ce mai ifaru in mun faɗa a gaskata mu. Wani ya ce kuma a'a, malaman tafsiri wani rubuta cewa kukuru, wasu malaman suka ce wato dambu aka yanka, wasu kuma suka ce kunkuru. To mu kalla dai ga riga sun jika ta da jini, sun je za su nuna baba cewa wato ga abin da ya faru. Yayin da aka yi haka wato ainihin mu kalle su ga sunan sun tafi.
ودعوا أباهم عشاء يبكون.
Allah yake sun taso mahaifinsu lokacin cin abinci suna kuka bayan magariba kenan ko? Ka san da daddare in kana kuka ba hawaye ba za a gane ba, kukan mu ne. Allah yake isha'an yabkuna, wannan ishigo ta wannan kuka, wannan ishigo ihu, wannan na doka kai. Farin dattijo hankalinsa ya tashi, suka kewaye shi, ileka ikirga sai ga ƴaƴansa na kuka. Yace ah to ina Yusufa? Shi ma kukan yake.
قالوا يا أبانا
Suka ce ina ya kai babanmu.
إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب.
Suka ce ai baba yau bayan mun tafi mun je daji na sabiqu muna tsere, mun wani wasa ne wanda Yusuf karfinsa bai kawo bai saba ba. Muka ce to zauna wajen kaya kai jiran mu baba, mun gama wasa mun dawo.
فأكله
Je muka tarar ɗanka babu, kura ta cinye shi. La ilaha illallah. Me yin labarin na yi masu kuwa ba su fasa ba. Farin dattijo yake Yusuf babu, suka ce Yusuf babu. Baba kaga rigar ɗanka, ana ɗauko riga da jini aka zube a gabansa. Rigar ta ɗance ituno Yusufa, shi ma sai ya shiga layin masu kuka, sai hawaye sar a ido. Ai daga nan ne kullum tuna sai ya kuka, sai da in samu ya makance in shekara 6 bai gani da idan ba. In ka san ido ga fari ga baki ko dama ta bakin muke yin kallo ko yanzu. To sai da aka waye gari can ƙarshen sura Allah yana cewa wa bayyanat aynahu min al-huzni, sai da ya zama idan ba bakin anan nan ma ba bakin sai fari fat, dama ga jiki an manyanta. I karɓi riga in ware ta ido ba, ya ce dabbobin ƙasar nan tamu suna da hankali, dabba ta zo ta samu ɗana ta tube rigarsa ta shimfiɗa ta ɗauko ta ɗora a kan riga ta cinye ta gudu, ga riga da jini amma rigar ba ta yage ba.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Suka ce amma mun san ba za ka gaskata mu ba ko da dai gaskiya muke gaya ma. To sun ce mun bar shi muna wasa, wani irin wasa suke? Kafin duk wasan duniya haramu ne in ji manzon Allah. Mu kiyaye Allah jama'a, Allah ya ce bai sama da ƙasa dan wasa ba. Amma yanzu mutane sun zama ƴan wasa, addini ma zama wasa.
Abu ya koma kungiyanci, ai ya zama wasanni kuma. Wannan ya rena wannan, wannan na gaya wannan bakar magana. Mu ko musulmi so ake kowa ya kowa kyakkyawan zato. To wasan haramun ne, inji manzon Allah. Allah ta yi mu haɗa kanmu guri ɗaya cif, wa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To wasan haramun ne. Allah bai sama da ƙasa dan wasa ba. Eh, sai dai shari'a ta ware wasa uku halal ne, inji manzon Allah. Eh, wasan farko kai da matarka halal ne ku yi wasa. In za ka shigo gida ka saki fuska, ka riƙa yar fara'a, ka ce assalamu alaikum, masha Allah la quwwata illa billah. Kullum in kana wannan talauci ya bar gida. Ita kuma ta karɓi sallamar, in ka shiga ka riƙa dan sakin fuska. Eh, ah to ai ka san wani zai zo gida wai ɓace rere. Wannan ɓace rere za ka nuna matarka wacce saboda sai 600 ta ga tsarekin ka. Ai gara ma ka saki fuskar ko ka riƙa ziga ta, kai wanta na iya ciwo, na ga sai canja kike, wata rai sai mun yi kokuwa a gidan nan. Manzo Allah yake ai kokuwar ku gwada ƙarfin yi, kadai ku ya idan yara, in ma ba ku yi kokuwar wasa ba a yi ta rigima kwa. Eh, a gaskiya ne. Amma in kun saba wasa, ko shedan ya zo zai shiga tsakaninku, sai abin ya juye wasa. Wasa da matarka halal ne, in ji Rasulullahi. Duk duniya babu dattijo kamar manzon Allah. Sanda ya aure Aisha shekararsa 53 a duniya, amma wata ran ice mata hini tsere, tace ni ina za mu je? Ice ni da ke a gawa zai riga wani kaiwa can. Aka tafi ta riga, ya ce ban yadda ba, aka dawo irga ta. Kaga an yi duro kenan ko? Eh, ta kai ma kwa iya yin gidan da faɗi, kada ku ya idan yara. Eh, annabi ya tara sahabbai ya ce ɗayan ku kar ije da niyyar zai kwanta da matarsa sai ya aika mata. Sahabbai suka ce abin kunya za a yi kaya manzon Allah. Yace in ka je kai da ita wasa za ku fara, shine dan aiken, kar ka je ka fada kamar yadda dabba ke zuwa. To wasa da matarka halal ne, in ji Rasulullahi. Lada za a rubuta maka. Wasa na biyu sai koyon harbi, harbi da kibiya ne da danko ne, dan hadisin annabi ya ce wanda ya koyi harbi imanta ya saba wa Allah da Rasulullahi. Da yanzu ba mu iya ba. Yanzu kwanan nan wata unguwa kusa da mu a nan Kano muka je suna, aka fito da rago za a yanka, sai da aka je gida na huɗu aka samu wukar yanka rago. Ba a so mu zauna kara zube, ba neman rigima ake ba, musulunci shi ya kawo zaman lafiya. Amma Allah ya ce mai tanadin makami, wa aidu lahum mastata'tum min quwwati, inji Allah. Golan nan ka ajiye, kwari da bakan nan, bindigan nan ajiye ta. To wanda yanzu mun iya harbin, yanzu ka bai wani kibiya daga nan ya harba ka kai bakin layin can naku ba zai iya ba. Wallahi wani harba ma sai tekuna ta dawo kansa, ko fa da nan ba za ta kai ba. To ya kamata a ce mun iya. To wasa na uku shine hawa doki, kiyasa. Yadda muke mallakar mota, keke, babur dan zuwa gona ko kasuwa, sahabban Rasulullahi su kuma sukan mallakar wannan dan zuwa gona ko neman abincinsa, amma dan zuwa daga la ilaha illallah bisa yaki. Saboda in ka so doki sai ka je ka koya mar wasa yadda za a yi tsere ƙetare rami, yadda ake gwagwarmaya ƙetare dutse, saboda an ce a fito dama ka iya. Ana yekuwa ya kai lillahi irkabi, fiyayyen Allah a fito sai ka zaburo. Dan in manzon Allah zai fita yaki yakan shirya doki 80,000, doki 60,000, 40,000. Daga nan za a doshi kamar da magaran za a kai hari, ko za a yi wajen Maiduguri, ko daga nan za a yi wajen abin nan. To in baka iya ba, in an wannan layin wani gun in aka yi suko sai ka faɗo dokin ya taka ka. Eh, to yanzu na wasa muka iya. Eh, ka san doki yana da baiwa. Eh, in annabi zai fita yaki, ka san da an yi sallar asuba manzon Allah zai tare sa'a, ya ce da an yi sallah zai huɗu ba, ya ce ba kashe aya, ba kashe mata, babu tawallahi mazhab. Ka san doki Allah na rantsuwa da sahabban manzon Allah. Wata sura Allah ya ce wal adiyati rabaha, numfashin dokin Allah ya fara rantsuwa da hitukun. Sannan ya ce falmuri ya ce kadaha, Allah ya rantse da kofatin dokin su, in sun ratsa saharan nan za su yaki suna gudu, wuta ce ke tashi, su tadda gona mai koriyar ciyawa su taka ta su wuce, ta buɗe ta koma toka. Yace falmuri ya ce subha, ya rantse da kishin da suke ɗauka da su ba. Sannan Allah ya rantsuwa da ƴan kundin bala masu zuwa filin daki su tada kura su shiga cikin kura ba don su fito ba. Domin wannan wasa muka iya sai dai bal ko sai ita ma an ce motsa jiki ce. Eh, amma fin haramun ci, a bal haramun ci. Ai Allah yake lau aradna an mutaki zalaha latakazna huɗu laduna. Da wasa abin ƙauna ne a guri na, Allah yake da na turo muku annabin wasa. To wasa haramun ne in ji Rasulullahi. Ko irin wannan wasan kokoyon da ake a yan haranta. Mace ta isa aure, namiji ya isa, ba muharrama ba, ke waƙa i waƙa su rawa ƴaƴan mu su kalla. Da a maraya in an aiki yaro ɗebo ruwa a famfo ko idan ko nika a hanya zaka ji iya arba'un hadisan manzo Allah Hadisul awwal kaza iya waƙa, amma yanzu da an aiki yaro sai dai ka ji iya waƙa sangaya ko.
sallallahu alaihi wasallam.
Wasan haramun ne, in ji Rasulullahi. To amma wanda shari'a ta keɓe su wasan da suke, bari mu ji waja'u abahu.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Allah ya ce sun zo mahaifinsu lokacin cin abinci suna kuka.
قالوا يا أبانا.
Suka ce ya kai babanmu.
إنا ذهبنا نستبق.
Yau mun je daji na sabuku muna tsere. Eh, tsere ya halitta a musulunci, sai dai ba irin wanda nasara ya kawo ba. Ita ma bal din ai kaga kamar motsa jikin ne, amma nasara sai ya jefa ta ta zama caca, tana haddasa gaba da kiyayya da kashe-kashe. Kaga ta zama haramu, musulunci bai bi da wannan ba. Amma tsere ya halitta a ce duk taron nan mun iya tsere. Daga wanne gari ne nan? Macina. Daga nan a ce kowa zai iya kai haɗe bai gaji ba, ko za mu da shi guru. Yaya yanzu duk na akwai wanda zai iya gudun kilomita 30 bai gaji ba? Wani kan kilomita 1 sai ya haki. Sai ya kamata a ce duk mun iya. Ana so a ce inda linkaya ruwa ne, duk mun iya linkaya za mu hai. Musulmi ana so ko ina a same ka kanka ya waye, ka fahimci abu. Suka ce nasabi ko muna tsere.
تركنا يوسف.
Sai muka ƙyale dan kanin nan namu Yusufa Inda siyabina, wajen kayan mu.
عند متاعنا. أكله الذئب.
Baba mun dawo sai muka tara ɗanka kura ta cinye shi.
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Amma mun san baba ba za ka gaskata mu ba, ko da dai gaskiya muke gaya ma.
جاءوا على قميصه بدم كذب.
Allah ya ce hakika sun zo da jini a jikin rigar, amma na kuskure ne.
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Da ya kare musu kallo igajiya kuka ce in ba da Yusufa, in an je kiwo zai saba, yau kun dawo shi bai dawo ba. Yake sawwalat lakum anfusakum, wannan shawara zuciya ce ta ƙawata kuka ɗauka. In abin da ya kamata gani wannan dattijo naku.
فصبر جميل.
Fasabari sabarin jamilin, haƙuri zan yi mai kyau. Ka san duk abin da haƙuri bai bar shi hakurin ba zai ba. Kaga wannan mu ake koyarwa. Dan da ya fito suka hallaka mar, ya gane kwalle ƙwallen su ne, amma sai ce zai yi haƙuri. Kai ma yanzu ana koyar da kai kenan. Dan ka iya sata, shaye shaye yake, magana ka ce bai ɗauka, riƙa roka masa Allah. Addu'ar mahaifa karɓaɓɓiya ce, inji manzon Allah. Tunda ku in kai addu'a Allah zai karɓa kan ƴaƴanka, to kai masa addu'ar kirki. Amma in kai fushi kan ɗanka dan ranka ya ɓaci, ka ce wani ban yi fara aihuwa ba, ruwan sha igagara a gidan nan an rasa mai kai nika, Allah ya tsire, to ka ci zuri'arka. Kaga kai ka rasa, jama'a ta rasa, musulunci ya rasa, kuma shi ba zai amfani kansa ba. Eh, Allah ya hirya mana ƴaƴanmu. Eh, addu'a ake musu. Kaga maimakon rai ya ɓaci ko ce kaza, sai ya ce kun ga fasabari sabarin jamilin, zan yi haƙuri mai kyau.
والله المستعان على ما تصفون.
Allah ne mai taimako na akan aikin da kuka yi, ku tashi ku je.
وجاءت سيارة.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu kalla abu. A kisa aka ce wato annabi Yaquba ya kai kukansa ga Allah cewa in Yusuf iya da rai ya sani, in bai da rai ya sani. To Yusuf na can a rijiya dare da rana sai da aka samu kwanaki 3. Allahu akbar. Sai ga waja a sayyara, sai ga fatake min madakin daga birane sun iyo ayari sun gangaro zuwa Masar da kayansu, sai suka rako daji inda rijiya take.
فأرسلوا واردهم.
Sai suka aiki ƙaramin cikin su tsaka tsake su, wane ka je rijiya ka ebo ruwa.
فأدلى دلوه.
Kaji Qur'ani, har cikin rijiyar an ce mu leka kamar muna nan ake. Ku duba labarin gaibi ne ake gaya wa Rasulullah, zalika min anba'il gaibi. Yasa jama'a babbar mu'jizar manzon Allah alqur'ani, alfa qur'ani ce mu kai ko ma farkon aya mu ji.
وجاءت سيارة.
Sai ga fatake sun zo.
فأرسلوا واردهم.
Suka aiki ƙaramin su ka je rijiya ka ebo ruwa.
فأدلى دلوه.
Da ya zo sai da gugansa, da ya tabbatar gugan nan ya ebo ruwa sai ya daga zai ja, sai da na Yusuf ya hau guga irki me ja iji nauyin nan ba na ruwa ba ne, ya ce a in sun yin aukin ne mutum ne ko aljan? Yusuf ya ce mutum ne a rijiya, ya ce i, ya ce Allah ya taimake ka, tunda in zo zan fidda kai, saki gugan na ja ruwan. Aka ce saboda tauhidi Yusuf ya saki. Tauhidi ne, kwana 3 a daji fa ko kuka tsuntsu bai ji ba. In kai ne ka ƙyale guga, ba gara a fidda kai a ce ka jawo ruwan ba, ba hauye yana dinyar makaho. Eh, sai ya saki shi kuma da ya juye sai ya zara guga dan ya fidda shi, da irke iya ja da ineka ya ga mai ijawo gaba ɗaya sai gari ja ta ɗau haske. Ashe mai darga ijawo. Ka san a hadisi manzo Allah ya ce Yusufa Allah ya ba shi rabin kyau, inji manzon Allah. Ina leka da igari ja na haske, mai ya ce?
قال يا بشرى هذا غلام.
Yace ya farin ciki na da wannan yaro. Aka ce a'a, da yake ya bishira sunan sahibinsa ne bishira din. Gashi can wajen kaya kira yake su bishira su zo su ga wannan mutum ne ko mala'iki. In ka ga Yusuf magana ta kare. Allah ya halicce shi da kira irin ta samarin aljanna, albama albarkacin su. Suka zo suka kewaye fatake, suna kewaye shi nan sai ga ƴan uwansa sun fito kiwo. Suka hango taro suka ce wa'ancan fa mu je. Suka zo suka tadda Yusuf a tsakanin su, wato suke ya hallaka, suka tadda shi ya ƙara lafiya. Kaga sai gwiwa ke sanyi. Ina kuka same shi? Suka ci a rijiya Allah ya ba mu shi.
Suka ce a wannan ai ba naku ba ne, shi muka fito nema lana abikum, gujajjen bawa ne a gidanmu, wato bawan gidanmu ne, gujajjen bawa gudu muka fito nema.
سروه بضاعة.
Allah ya ce sai suka ɓoye darwar Yusuf, suka ambace shi da kadara. Kaga tun da sun ce bawa ya zama kayan siyarwa kenan.
والله عليم بما يعملون.
Allah ya ce ni ne masani da abin da suka aikata. To jama'a, mu fa abu da muke Allah ya sani. Yadda Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta mana. Yadda ya musu afuwa, Allah ya mana afuwa. Fatake suka kalli su suka ce ka san su? Sai daga kai ga ƴan uwansa kan yi magana, suka ce in kace da har yanzu na Ibraniyanci, in kace ga tsakanin mu kaga abin da za mu yi ma. To da suka gane akwai sanayya tsakanin, suka ce to ladan fidda shi a rijiya Allah ba ku ɗau abun ku. Suka ce ai wannan da mun fidda shi ma kasuwa za mu kai shi, ai zama da shi kunji kunji. Suka ce mu mutum kamar wannan wa zai ki shi? Yusuf ga kyau. Allah ya ce to mu kalle su a wannan gona suka kulla ciniki tsakanin su.
وشروه بثمن بخس دراهم معدودة.
Allah ya ce suka yi ciniki da kuɗaɗe to ya ji su diddigaggu, dirhami 20 fan 10. Aka ba su kuɗi suka raba dirhami biyu biyu. Aka ce a'a, kuɗin bai kenan ba, an raba sisi sisi. To ga kuɗi an ba su, sun zuba ne a aljihu, zubar da shi suka yi gida suka koma suka nuna baba. Allah ya ce mu kalle su ne wa kanu fihi
كانوا فيه من الزاهدين.
Sai ga su suna gujewa kuɗi. Su ko wancan sun biya Yusuf, sun ɗauke shi sun ɗora kan dabba sun gangara masa. Mu kalle su sun shigo wannan birni fa, kowa ya taho da gudu kallon kaya sun zai zuba ido. Allahu akbar. Kowa ido sai ya tsaya kallon Yusuf, kowa ido. To alƙarya ce ga hukuma, wanda aka ba shi rukun taskar gari shine Kidifiru. Kidifiru ya zo ya ga Yusuf yake to kun ga wannan zan ba ku riba, zan kai shi gidan sarauta.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا.
Wa qala allazi tarahu min Misra, shi ma Kidifirin da ibiya Yusufa ya je gida ya kira matar sai ce wannan akrami masuwa, ki kyautata masaukinsa a gidan nan.
عسى أن ينفعنا
Wannan ya kusata ya amfane mu ko mu riƙe shi da.
ونتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض.
Allah yake haka nan muka zo da Yusufa a wannan ƙasa, in ji Allah.
ولنعلمه من تأويل الأحاديث.
Ba don komai ba, don mu sanar da shi tawilul ahadith. Fasar mafarki. Zamanin sai da Yusuf duk irin mafarkin da kai kace ya fasara ma sai ya fasara shi. Muna nan za mu ji inda ayar Qur'ani a cikin wannan sura ta fasara mana mafarki cewa wa da kala ma a husjina fataya. Sai da Yusuf ya shiga gidan kurkuku tare da samari biyu, ɗaya mai dafa sarki giya, ɗaya mai yin abinci ne. Sai aka biyo ta hannunsa a zuba sabu, in yalla bai ya ci ga abin da za a ba su. To shikenan shi mai giya sai ya ga ba zai zuba ba, sai mai abinci i karɓa zai zuba. Mai giya sai ya zagaya ce ranka ya daɗe, yau in an kawo abincin gidan nan karkaci, abincin nan akwai fitina a ciki, in ƙarya nake wanda ya dafa abincin a ce ya ci a gani. Yace to na gode, je ka. Mai abinci shi ma sai ya dago daga baya ya ce yalla bai, mai giyar gidan nan yau an bashi wata fitina, ina gudun ni an zo ta hannuna ban karɓa ba, yau dai kawai kai ka sha giya, in kuma ƙarya nake a ce isha a gani. To sai ga mai giya ya daho ya kawo, zai fita ranka da yake a zauna mu sha tare, a tunda kake ƙaunata kullum kai da kai za mu riƙa sha. Yace ai na rashin kunya, sai dai a sha a rige ne. Yace ni ne yadda. Da aka matsa masa ya kurba ya aje shi, kuma aka ɓoye shi a ɗaki aka ebe giya. Can sai ga mai abinci ya zo ya zubar, ya ajiye, zai fita ya ce zo zo zo, ai tunda kake ƙaunata sirri ne wannan, duk yanda ka dafa da kai za mu riƙa ci. Yace hukuncin wanda ya ci abinci da sarki ma a mar bulala. Ka ji munafiki ko? Yace a ai ni ne yadda mu ci. Aka matsa yake da aka nemi kare ya ce sai ya mutu take. Yace to har mai giyar da kai da aje a rufe ku sai mun yi bincike akan ku tukun alkali ya gano gaskiya. To shi ka je gidan kurkuku sai ga sayyidina Yusufa, shi ma lokacin da lamarin mata iya waita ɗin nan ita kurkuku, kowa na ɗakin sa ga sunan a cikin kurkuku, ya musu wa'azi, yi musu nasiha, gashi da kyan hali sun shiga zuciyarsu. Rannan da daddare suna bacci sai kowa yi mafarki mai bashi mamaki. Sai wannan yake cewa aboki yau na yi mafarki, na ganin ina matsar giya ina bai shugaba na iyaye, yake ni ma ku ne mafarki, ne mafarki na ganni da wani abin nan akai na tsuntsaye na tsatsaka suna tashi kamar akwashi da gura. Sai suka ce to in dai haka ne wa ya kamata mu ga mafarkin nan? Sai suka ce mu je mu samu Yusufa. Shine suka ce Yusufa mun yi mafarki, wannan ya gani kan kujera iya matsar giya iya ne yalla bai iya sha, ni kuma na ganni da akwashi akai na tsuntsaye na tsaka suna tashin wani abinci a ciki. Nabi ina bi tawili inna naraka min al-muhsinina. Da ishi saurare su sai ya ce to kun ga farko sai ya musu wa'azi, ya ce la yati kuma da amantur zakanihi illa na ba'atu kuma bi tawilihi qabla an yati kuma zalikuma mimma allamani rabbi. Bayan ya gama sai kuma ya ce to fassarar mafarkin ku, kai da kaga kana matsa giya kana bin shugabanka, to kwana 3 za a fita da kai, za a je ka koma kan aikin ka na da. Kawai.
Kuma da ka ganka ka ɗauko wannan abun akan ka, tsuntsaye na cika suna ta kwakwalwar kanka suke ci. To shi da ya ji mutuwa ce sai ya ce Yusuf, wallahi ƙarya nake, ban yi mafarki ba. Ta sha ƙuriyar lamarin da ya fi fihi ta safiyan. To hakan ku aka yi kwana 3 aka fita da shi wannan, aka je aka koma kan aikin sanada. Shi kuma wannan kwana 3 yazo aka fita aka tsire shi. To wani ya zo gun Yusuf wata rana yace Yusuf ne mafarki ina yaye kaɗanyen nama, menene fassarar mafarkin nan nawa? Wani gogo gun Yusuf yace Yusuf ne mafarki ni kuma na ganna a jeji ina sarar itace bushashe. Ƙasar Rasulullahi yace mana mafarkin annabawa wahayi ne, ru'yar salihin haqqun, mafarkin mutanen kirki gaskiya ne, inji manzon Allah. Yasa in mun duba manzon Allah shi ma iya fassara mafarki guri guri. In ya zauna a fadarsa sai ya ce sahabbai kun yi mafarki, in sun yi sai ya fassara musu, in su bisi ba sai ya ce ni na muku. Yasa in ka duba cewa wato kiran sallah ma mafarki aka nuna musu, yaƙe yaƙen manzon Allah sai Allah ya nuna masa shi a mafarki. Eh kaga da zai fita yaƙin Uhud ma ko ai kaji Yusuf Nabhani ma mai ra'iya yace wa fi Uhud ru'yan nabi ta'abar, yace ra'a bakaran fiha fa abarha bakara, yace walau sabatar fursanuhu inda amrihi latamallahu lakinnahu kalihul amra. Kaga mafarki manzon Allah yi. Kuma ko aure ne manzon Allah sai an lulluɓo matar an nuna mar abaci, an ce wannan zauja ta kamata ka ce. Sai yasa in mun duba kuma wata rana i zauna yace yana muku mafarki sahabbaina, na ganga kuna wuce ni, wani rigarsa iya cibiya, wani iya ƙirji, wani tasa iya gwiwa, wani tasa tana jan ƙasa. Yace wadda tasa take jan ƙasa sayyidina Umar ne. Suka ce ma awalkihu ya rasulullah, da me ka fassara mana wannan mafarki? Yace addini. Wato iya kowa irin nasa addinin kenan, Umar zai fi ku wato zafin addini, zurfin addini. Kuma in mun duba tun daga rasulullahi ba za a yi malami mai fassara mafarki irin babban malamin na Ibnu Sirina ba, wanda hatta imamu na Maliku ya taɓa yin mafarki sai aiki almajirinsa yace ka je gurin Ibnu Sirina ka ce ni Maliku na yi mafarki na ganni kan Ka'aba tsirara. Allahu akbar. Ya je gurin makaranta ita an cika, bayan an gama karatu sai kuma ana tambaya, sai wani yace malam ne mafarki na gani ina ɗirka ihu da daddare. Farki sai aiki almajirinsa yace ka je gurin Ibnu Sirina ka ce ni Maliku na yi mafarki na ganni kan Ka'aba tsirara. Allahu akbar. Ya je gurin makaranta ita an cika, bayan an gama karatu sai kuma ana tambaya, sai wani yace malam ne mafarki na gani ina ɗirka ihu da daddare. Da malamin ya kalle sai yace kwa aikin haji za a yi da kai bana. Wani kuma ya ce malam ni ma ku ne mafarki ina ihu, yace kai kuma sata za ka yi kwanan nan a yanke maka hannu. Malamai malam ai a daina rena malamai, su ne makusantan Allah. Allah ba mu albarkaci masu albarka. She shi wannan kuma ya lallabo yace ni kuma malam ne mafarki na gane kan Ka'aba tsirara. Yace tashi ka bani guri, ka isa kai wannan mafarki. To da ya dawo sai Imam na Maliku ya tambaye shi yace me aka gaya maka? Sai yace ai ta in tashin bashi guri. Ya ka gaya mace? Yace ce nace masa ne mafarki na ganni guri kaza. Yace ai ba kai ne kai ba, ko ma ka ce aiko ka akai. Shine ya koma yace malam aiko ni akai, wani ne yace ya gani yayi mafarki ya gani kan Ka'aba tsirara. Yace ai yasa na kore ka dazu. Yace ai ba kowa ya sai wannan mafarkin ba. Yace wannan mai mafarki ana gaya masa zai bi duniya ba shi da zunubi ko ƙwaya ɗaya. To mafarki yana da hanyoyi iri-iri, Allah sa mai mafarkin alkhairi. Saboda haka Allah yace mun yi haka Yusufa dan mu sanar da shi,
من تأويل الأحاديث.
Mun yi haka dan mu sanar da shi tawilil ahadith, fassara mafarki.
Wallahu ghalibun ala amri.
Allah ne mai rinjaye akan komai, babu abin da yake gajiyar da Allah.
Walakin akthara an-nasi la ya'lamun.
Allah ya ce akasarin nasu la ya'lamuna, yawancin mutane ba mu yarda da haka ba. Yanzu in kana da jari ya karye sai su ce maka sa hannu ne, jinya a rasa magani a tafi gidan boka. Allah ya ganar da mu.
Walamma balaga ashuddahu.
Lokacin da suka jefa shi a rijiya shekararsa 17, ya fito isa mu 13 a can, 13 17, 30 kenan. Allah yake lokacin da idaidaita shekara 30 ko 33,
Atainahu hukuman wa ilma.
Mun ba shi hankali da sani kafin ya zama annabi.
Wa kadhalika najzil muhsinin.
Allah ya ce haka ne muke sakawa ga duk wanda ya kyautata. Jama'a Allah ne sai mu da kyautatawa. Dan yace har yazawal ihsani illa al ihsan.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه.
To jama'a mu riƙa sa idan lura a cikin wannan kissa da Allah ke ba mu labarinta. Ita wannan kissa da Allah yake nuna mana rayuwar duniya gaba ɗaya aka ɗauko mana dan a nuna maka matakin rayuwa. Farko sayyidina Yusufa yana ƙaramin, iyaye suna son sa iya so aka raba shi.
Ya je daji suka dake shi. Abu na uku, aka jefa shi a rijiya. Ya fito suka ce bawa ne, suka yi cinikinsa. Baki suka ɗauke shi suka kai shi ƙasar da ba tasu ba. Can ma a kasuwa sai gashi ana ciniki, yau gashi ya tsinci kansa akan gidan da ba yaransu ba. To wannan ƙananan masifu ne, jarraba ce ƙanana akan wanda Qur'ani zai ba mu labari yanzu yanzu, dan a nuna mana matakin duniya. Bai kar ka ɗauka wai kullum zaka zauna lafiya, ba zai taɓa yiwa ba, ba zai taɓa yiwa ba. Me Allah ya faɗa? Yace tabarakallazi biyadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, ya ce liyabluwakum, dan ya jarraba mu. Duniya ka ganta nan kogi ne, linkaya muke sai wanda ya haye, Allah samu haye. Kuma in ka duba suratul Ankabut ma Allah ya ce alif lam mim, sai ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Allah ya ce zai bar mu kawai kara zube, ya bar mu ba jarraba bayan mun ba da gaskiya da shi? To dole sai an jarraba mu. Wala qad fatanna alladhina min qablikum, kila a jarrabe ka a cikin rayuwa, imma matar da ka aura, imma ƴaƴan da ka haifa, imma abokan sana'arka, imma lafiyar jikinka, sai an samu wani abu na damunka ko ta ɓangaren iyayenka ne. Shi yasa dan adam tunda Allah ya halice mu ya ce mana laqad khalaqnal insana fi kabad, na halici mutum cikin wahala. To sai kurin kaga duniya waye ya huta? Ba zai yiwu ba. Tun daga aihuwar jariri farko da ifado duniya da kuka ike zuwa, duk duniya da kuka muka zo, kana tuntsurowa sai kuka, in ya iyaye sai munna. Farkon ƙaunar da za su fara maka nuni bayan ka fito da kuka, su samu sabuwar reza su yanki cibiyarka, sai jini sai kuka. Nan ma ƙauna ta biyu tsudum sai ka ji ka a cikin ruwan zafi, ka ji fitina ta karu. To daga nan shikenan ka ji an ce cikin ya kumbura baya kashi, ko ka ji an ce ai zawayi yake, a'a idan ne ke ciwo, in kyanda ce, a'a zazzaɓi ne, ku kamo shi kuma kaciya, aikin kenan. Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Kaga yanzu ma akwai abin da kike so bai samu ba, akwai abin da idame ka yaƙi ya kauce. To haka rayuwar, in kai haƙuri zai zama kafara, in ka rasa haƙuri ai bi babu. Kai babban lura mu gane, idan Allah ya kai mu ranar Juma'a ku kula, in ka je sallar Juma'a, in dai limamin garinku, musamman kamar limaman ƙauyuka, kaga limaman cikin gari sukan wallafa huɗu ba ko su ɗauko ta wasu manyan limomi, limamai na duniya. Amma in ka ɗauko ga malam liman a zaune yanzu, kamar malam liman kamar ka, ranar Juma'a in kun fito, Allah saka muku da alheri. Idan ka zo sallar Juma'a ka zauna, in dai zaka saurari huɗubar liman, ka kula in liman ya taka kan mumbari ya muqaddama iya ba Allah iya Rasulullahi salati, in dai huɗubar dan hoji ya ɗauko, idan liman ya tsaya can tsakiyar gurin zaman nan, zaka ga da ya miƙe zai ce ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas. Muna jin wannan ko? Yana ya ku mutane, ya ku mutane, iya kiran mu wai mu ba da hankalin mu gurin sa, zai gaya mana wata muhimmiyar magana. Sai ka ji ya ce usikum wa nafsi, in ne muku wasiya da ni kaina limamin naku. Wace irin wasiya ce? Bi taqwallahi al-azizil mannan. Gaba ɗayan mu mu ji tsoron Allah. Sai ya ce wa hazirkum min ad-dunya idh laysa lahan aman, ina tsoratar da ku da duniya ba ta da amana. Bal hiya darul bala'i wa imtihan, gida ne na masihu da fitintunu, in nan bai bullo ba nan sai ya bullo. Ke yasa can ƙarshe yake cewa farfuha wa sururuha la yadumani. In dai duniya ce can kaga ana dariya, to can fa kuka kuma ake. In kaga can ana dariya, can kuka ake, to su ma gurin dariyar kukan na tafe. Yasa ake nuna mana mu fahimci rayuwa. Kaga yanzu sayyidina Yusuf wannan ya fito, wannan ya fito, to yanzu kuma ga gidan minista, yana gidan minista, matar minista sai take sha'awarsa, ministan kasa, gidan manya kenan ko, sai take sha'awarsa cewa da mijinta irin wanda ba zai iya biya mata bukatan nan ba ne. Tace to ga saurayi dan shekara 30 a gidanta, ga shi kyakkyawa. Tace to wannan ya kamata tunda ina son sa dai, ai in na neme shi ba zai ki ba in bayyana masa manufata. Sai Qur'ani ce mu tattari mu kalli abin da zai faru.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه.
Warawadatu, da kanta sai ce ado ta kinta duk abin da zai ɗau hankalin ɗa namiji sai da ta bayyana shi nan. Ta ci ado ta kintsa, bayan ta yi wannan ado mai ta yi?
وغلقت الأبواب.
Wa gallaqatil abwab, gida ne na sarauta, duk ƙofar gidan sai da ta kulle. Bayan ta kukkulle ƙofa sai ta je ta kintsa, ta ɗaga labule ta tsirara, ta ce zan kira shi zo iganna a wannan hali, daga ni sai fice Allah ba zai haƙura ba. Ka san annabi ya ce kar ka yadda ka shiga sirri kai da ya mace in ba zu muharrama ba, na ukun ku shedan ne, in ba ta kai hari ba kai sai ka kawo hari. Ke yasa yanzu ga ta a ɗaki za ta kira shi.
وقالت.
Ta ce Yusufa, sai ta so ai ba wasa tsakaninsu, gadan gadan ita ho ɗaki iya ɗaga labule sai i shiga, leƙa wanda zai sai ganta a mummunan hali.
Hankalinsa ya tashi, jikin ya riƙa rawa, sai ya juya zai gudu.
هيت لك.
Ce zo zo Yusuf, haita laka, ai ya rage naka, hawo gado, ismil fi'il, kuru kuru ta faɗa alfasha. Da iji wannan sai ya ce Yace ma'azallah, a'azana Allah wa ajarana, ala kare ni dan wannan kika kira na.
قال معاذ الله. إنه ربي أحسن مثواي.
Yace innahu rabbi ahsana masawa, mijinki shine ubangidana, i ɗaukaka ni, i mutunta ni, eh, i ɗauke ni tankar da uba, ki ce na kusance ki, so kike ne zalunci.
إنه لا يفلح الظالمون.
Yace ai azalimi baya rabauta. Duk inda ake zalunci sa ido a iya jin daɗi, ƙarshe baya kyau. Duk abin da mutum zai tsaya wa gaskiya. Kaji su biyu kama wa'azi daga ita sai Allah. An ce a zamanin ba mai kyanta, shi kuma ga ɗan shekara 30 ko mata huɗu ya riki. Su biyu da kai ne fa, wanda tun ba a je lungun ma kana ba da tukuici.
ولقد همت
Bi Allah ya ce duk da wa'azin ta fitini da shi, sai ta iyo kansa tana yabansa, gashin kansa ne, idaniyarsa ne, haƙwaranka ne, lokacin da take mar wannan yabo.
وهم بها.
Wa hamma biha, shine wasu malamai suka ce sai da ta zaburo sha'awarsa, da aka yi rubun kuɓutar da shi, aka fitar da maniyarsa tsakanin farce da farce. Aka ce san wannan ba haka ba ne, annaba ma'asumai ne, ba sa zina, da yi sha'awar ta ba. Hamma biha, yaniyar an gaje ta da dai tsira.
لولا أن رأى برهان ربه.
Allah ya ce domin mun nuna mar hujjoji daga wajenmu. Aka ce wannan hujja da igani, Allah ya ce wala taqrabu zina, ko kar ma a kusanci zina, inda hu kana fashishatan wasa a zina mummunar hanya ce. To shi a gurin Allah da ya ce kar mi zina, ƙaunar mu yake. Duk duniya mu zama fir'auna, Allah ba zai ragu ba, gani ne alal alami, ko mu zama annaba ba za mu daɗa Allah ba. Da ice kar mi zina, in mun komo hadisin manzon Allah, ma'aiki ya ce a zina dainu, ita zina bahi ce. Duk me yi manzo Allah ya ce ku ƙyale, ko iya kabari ayan da haifa sai sun yi. To kaga ba daɗi ayi da yarka kakkai da yar wani, kar ai da matarka kakkai da matar wani. Yasa zina masifa ce jama'a. Inda mai zina a taron nan Allah ya shirya shi. Eh, inda mai zina Allah ya shirye shi. Eh, dan kar ka ga mai sabo ka tsine mar ko kai dariya, a'a, an ka gani ka ce Allah ya shirye shi ka wuce. Duniya kogi ne ake linka sai wanda ya haye. Kuma ko manzon Allah in ya ga mai laifi baya masa abin nan, sai dai in ya hau kan mambari iya huɗu ba ya ce me yasa mutane suke kaza, me ita mutane ke kaza. Sa tsakanin mai sabo sai dai addu'a, masu yin Allah ya shirye su. To su biyu ta matsa tace sai an yaka ce a'a, lokacin da ta matsa sai Allah ya bayyana masa sura tankar ta Annabi Yakuba mahaifinsa, kamar ileko ta windo a ɗaki, ya ce Yusufa, ka taɓa ganin tsuntsu ya sauka kan bishiya, yayi niyya zai ta yaji ba fuffuke jikinsa zuwa bishiyar yamar alheri, kar ka ɓata min zira'a. Mu je madibu.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء.
Allah ya ce bai yi ba, haka nan muka yi niyya mu tafiyar a gare shi mummunan aiki da alfasha, shine zina.
إنه من عبادنا المخلصين.
Allah ya ce Yusuf iya cikin bayana mukulasi. Ka san su mukula sina, mukuli sina daban, mukula sina daban. Su mukula sina sun fi ƙarfin shedan kenan. Ai ko shedan kaga lokacin da ya ce zai hallaka zuri'ar Adam, sai da ya ce illa ibadaka minhumul mukula sina. Yace amma Allah banda bayan ka mukula sina sun fi ƙarfi na. Kaga ku ai zamanin manzon Allah aka ce idan Sayyidina Umar ya zo guri, to shedan baya zuwa gurin. Wannan su ne mukula sina. Mu ma Allah sa mu cikin salihan bayi.
واستبق الباب.
To ta ce sai an yi, ya ga shi ku ba za a yi ba. Wasta bakal bab, sai ta da gudu ido shi ƙofa, sai ta bi shi.
وقدت قميصه من دبر.
Wannan rige-rige da ake har ta kamo rigarsa ta baya tana ja, tana rufa mun asiri, ka juyo a yi a nan ma. Ya ga shi ku akan ayin sai dai a mutu. Ija riga riga ta yage, gudu ike bin sa take.
وألفيا سيدها لدى الباب.
Allah ya ce gudun nan ba a yi birki ba har gaban sa gida mijinta. Iya tsaye a ofis sai ga miji, sai ga Yusuf, daga shi sai wando, daga ita sai zani, suna haki. Mai gida hankalinsa ya tashi, ya ga to me ya faru a gidan nan, wannan abu ya faru. To ana zuwa gun buɗar bakin matar, ka san mace ba za ta ji kunya gaban mijinta ke magana ba. In Allah ya maka kyakkyawar kyauta, aka baka mace saliha, in ka ce wance ta yi ta yi, ki bari ta bari, kuna zaman lafiya, to kai wa Allah godiya. Kar ka yi fariya ka riƙa nafi ƙarfin gidana, an isa amin kaza, Allah ne ya taimake ka. A ai mace aka baka ja'ira, yanzu nan ka wuce kan titi kana zance kai kadai. Eh, yasa manzo Allah ya ce ad-dunya mata'un, duniya jin daɗi ne ƙarami, sai ya ce kaira mata'uha, fiyayyen daɗin duniya mar'atin saliha, a baka mace saliha, in ji manzon Allah. To miji ba zai gyara mace ba, sai dai iyaye su yi tarbiyya su baka a gyare. To yanzu tarbiyya ce take da wahala kuma. Eh, Allah gyara halin mu.
Yayin da aka zo gaban mijinta iya mamaki buɗar bakinta.
قالت ما جزاء.
Ta ce habaran kai daɗe yallaɓai, na kawo kaina in tambaye ka me sakamakon
من أراد بأهلك سوءا.
wanda inufin mummunan aiki ga iyalanka. Kwancan ki ina bacci, leƙawa da zan sayan yaron nan ya hau kaina, kai ne sai na ga shine muka riƙa kokuwa, na kwato in gudo, ga idan sa ya rufe ya biyo ni gaban ka, abun kunya zai faru garin nan.
إلا أن يسجن.
A kai shi kurkuku a kulle shi.
أو عذاب أليم.
Ko ku a tufe shi a zane shi. La ilaha illallah. Ina kwantar ji iya sun canza ni na. Mai gida hankalinsa ya tashi, Yusuf sai ya fishi dan bai baro gundan a tona mata asiri ba, sanda ya gudo da ta tsaya a duniya ba wanda zai san an yi abin sai Allah. Amma an zo nan ta faɗi haka da ransa ya ɓaci sai ya magana.
قال هي راودتني عن نفسي.
Ce shi rawadatu ni annabi, wallahi ta ce na zo, tace kaza tace kaza, tace shine ya ce ita ce, aka rasa mai gaskiya. Dan a can kuka iyo abin ku ba da ya san mai gaskiya sai Allah. To da kimun Qur'ani shine shugaban komai, sai Allah ya ce mu kalli yadda abin ya tafi.
وشهد شاهد من أهلها.
Allah ya ce mai shaida ya shaida tsakaninsu. Wannan shaida shine wasu malamai suka ce jariri ne an kawo mata reno, Yusuf ya ce a ɗauko jaririn. Wasu malamai suka ce a dattijo ne dan amanta, ka san da datta suna da daraja ko? A dattawa da suna daraja banda yanzu. Da tsoho ɗaya in ya ce kul a bar maganar an batta, banda yanzu. Da samari su ga da tsoho da kaya da gudu su ce ga baban wani sun su karɓo kaya. Yanzu wani ko uban su ya gani da kaya ba zai karɓe shi ba. Yanzu in ka ga yaran nan ƙanana da gudu sun turi tsoho, ta za su yi baba da ko ne. Yi gashi ku annabi ya ce albarkatu ma a akabirukum, albarka tana jikin manyan ku, ku neme ta. To wannan dattijo shine ya ce kai tun kan ku zo mun ji tashin hayaniyar ku, kuma mun san makircin mata, abin da za mu leƙa mu gani.
إن كان قميصه قد من قبل.
Za mu duba rigarka, in mun ga rigarta ta yage daga gaba, Ta yi gaskiya, ka neme ta.
فصدقت. وهو من الكاذبين.
Ka yi kuskure, kai ka auka mata bata amince ba.
وإن كان قميصه قد من دبر.
In ku mun duba rigarka mun ga ta yage daga baya, Ƙarya ce maka.
فكذبت. وهو من الصادقين.
Kana cikin masu gaskiya, dama mai gaskiyar ne.
فلما رأى قميصه قد من دبر.
To riga tana can inda aka yi hayaniya. Aka je aka ɗauko riga, aka ware ta idan jama'a, sai ga gaban riga kalau. Kaga da shi ya auka mata za ta ci kwala ko? To sai ga gaban riga simin, baya kuma ga riga ta yage, dama ya ba da zancen cewa ina gudu tana kamo ni. Mijin ya ga gaskiyar Yusuf sai ya ji daɗi dan yana son Yusuf, sai ya ce
قال إنه من كيدكن.
Ya ce tirɗinki, wannan iya daga cikin sharrin ku ku mata.
إن كيدكن عظيم.
Yace ku ko makircin ku ga maza abu ne mai girma.
يوسف أعرض عن هذا.
Idan tara ke. Ya ce to Yusuf ka daure, ka kawo da kai, ka yafe mata, ka haɗiye wannan abu labari, kai mata ahuwa.
واستغفري لذنبك.
Kuma ki je ki tuba ga Allah.
إنك كنت من الخاطئين.
Kina cikin masu ganganci. A kuskure ai ba kuskure ba ne, ganganci. Ai ka ne ko baka ji Allah ya ce inna fir'auna wa hamana wa junuduma kanu kadiina. Kaga bakaken ai iri ɗaya ne ganganci. Kaga fir'auna ma Allah ya kira shi mai ganganci, saboda a duniyar nan fir'auna ya taɓa jere shekara 400 saboda lafiya ko atishawa bai ba, amma ya ki ba Allah. Ita ma sai aka kira nata ganganci saboda ai ita ta matsa sai an yi. Kaga in kuskure ne ai muna addu'a mu nemi kuskuren ko mu nemi afuwa. A amanar rasulu muke rabbana la tu'akhizna in nasina aw akadana. To shi Yusuf sai ya tafi zai mata afuwa, dama mu'mine ko wal kazimin al gaiza wal afina anan nas, in an nemi afuwa sukan yin afuwa. Eh, haka ake buƙata mu ma mu riƙe yan uwa musulmi. Amma yanzu al'adar mutum wai kamar ya rama yake ƙyale na fihi mugunta, ina ma alheri ka fihi. Eh, shikenan ya mata ahuwa, ita kuma ta tafi ta tuba. Mai gida ya miƙe ce to jama'a sai a rufe maganar nan, dama manyan mutane ne, ofis ne, minista fa. Yace to magana wannan magana sai mu binne ta a nan, kowa ita kansa. To a dan adam tara yake ba goma ba. Wa'annan mutane duk wanda ya je gida ya ji daɗin miyar matarsa sai ta kin ji kin ji abin da ya faru, wancan ma i faɗa, wancan i faɗa, sai abin ya ga cikin gari, sai abin ya gudana, sai yaya?
وقالت نسوة في المدينة امرأة العزيز.
Sai ga jama'u daga matan gari suna waƙa suna matar sarkin garin nan.
تراود فتاها عن نفسه.
Suna a ta nemi yaron gidanta su kaza, wannan abun kunya har ina.
قد شغفها حبا.
A'a, san yaron ne ya lulluɓe ta.
إنا لنريها في ضلال مبين.
Suka ce muna ganin ta cikin bata bayyanan ne, ki girma a gaban ki yau ki kulle tsare ki, ki kulle daki, ki ce ga abin da za a yi. La ilaha illallah.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن.
Allah subhanahu wa ta'ala ce lokacin da suke bata mata suna, ana gatsar abin cikin gidan suna kan titi, yara na bayani cewa gashi ta nemi yaron gidanta da aikata wannan.
Abin ana na har ke ga yara na shigowa gida suna tafi suna gada suna imra'atul azizi turawidu fatiha. Allah ya ce, Allah subhanahu, Allah ya ce falamma sami'at bi bakrihinna, lokacin da ta ji wannan bata mata suna, arsalat ilayhinna, sai ta kira mijinta ta ce to ina so ka ba mu iko za mu tara mata a gidan nan. Yace to a tashi lafiya. Kamar yanzu kamar matar gwamna ta ce matan ciyamomi gobe su zo, ai sa bullo ko. To Allah ya ce to arsalat ilayhinna, sai ta aika takardu, maza ku zo gidan sarauta biki ya samu gayyata wace. To ka san ko mata biki shine ibadar ko yanzu. To da ta tabbatar za su zo su amsa kiranta, Allah ya ce wa atat kullu wahidatin minhunna wa atat kullu muttaka'an ko wa atat lahunna muttaka'an, sai ta tano kowace abun marmari, kamar malamai suka ce gurji ta ajiye musu. A san gurji ko? Ko da kina a san gurji. Ta da ta tana da musu gurji, wa atat kullu wahidatin minhunna sikina, bayan kowace ga gurin zama sai ta sadar musu wuka wacce za a riƙa yanka wannan fere gurjin. To da ta tabbatar sun raja'a akan abin da ya kawo su, wa qalat tukhruj alayhinna, tace wa sayyidina Yusufa nan kai daɗe a ramma mata an ji ba kuma haɗaki ai gayya da yawa ba za ku rama ba. Ta sai ce bari in tashi in fita. To ba dama ya fito sai ta tsakiyar su, sun yi sahu dan sun yi sahu sun kalli juna. To Yusuf ba wanda zai gan shi, hankali bai tashi ba, ya ji yana kaunarsa. Dan in ka kalle sai ka ji in yunwa ce babu, in bakin ciki ne babu, in yi murmushi sai kaga haske na fita a hakwaransa, in ji manzon Allah. To zai fito an ce ba ado'i ba, wando ma yasa a daddangare. Ka san kyakkyawan mutum ko fushi yayi sai zama ado. Fushi yasa kaga a aure Allah yake cewa fanki huko ma da balakum min nisa'i, wanda duk zai aure Allah yake neman matar da ta burge shi, tana ganin kyanta, to Allah ya ce a haɗa ku. Eh, kaga aure ba a idan arabu, kai namiji ne ita mace, ko fushi ta mata ran sai ka lalashi a barka ko. Eh, amma an ta nuna halinsu na mata, amma an tun farko ga ta ga kamar ta kura ba ki kyau ana kallon ki, ran da ta fushi ba ita ba gidan ma sai maka duhu. Sai yasa Allah ya ce fanki hu ma dabalakum, ku auri mata amma wanda suka burge ku, suna son ku, suna kuna son su. To baka ga zamanin Sayyidina Umar ba, aka yi wani balarabe a Madina, dan ya fito saboda kyansa in mace ta kalle shi sai zanin tekunci. Eh, ta san Sayyidina Umar ba wasa, ya ce a kamo shi. Eh, aka zo da shi fadarsa, Amirul Mu'minin ya igan shi, ga hanci ga ido ga kunne ga kyan halitta, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Sai aka ce to aje a mata alkabu, saboda an ga su masa luwai luwai irin tasin nan ya gyara ta, saboda to in kan yana kyalli, da aka yi mata alkabu sai ya kara kyau. To haka Yusufa yake, kaga zautuwa, haka Yusufa yake, duk abin da ya sai ya dace da shi. To Allah subhanahu wa ta'ala yake da ifito falan ma ra'ainahu
رأينه أكبرنه.
Dan dakata, Allah yake falan ma ra'ainahu. Eh, wannan ce malamai suke lakari da ita ko. Eh, falan ma ra'ainahu, Allah yake da suka gan shi ya fito i kalle su suka kalle shi, ai duk wacce ta gwale idanta ba kibta ido, bakinta sai dai yawo idika zuba. Aka bar nahu, Allah yake sun girmama shi. Kai wa qata'ana aydiyahunna, Allah yake abin da suke yanka wannan gurji sai su daina yankan su riƙa yanka hannunsu, jini na zuba ba su sani ba. Wa qulna hashi lillahi ma haza bashara, suna mamakin Allah wannan ba mutum ba ne, in haza illa malakun karim. Eh, wannan mala'ika ne, a mala'ikun ma shi ne shugaba. Ya fita ya bar gidan, sai ta fito shugaban ta zo ɗaki ta kunyata su a tsakiyar taro, ta ce wannan zalikun na lantin da ne fi shi, wannan yaron gidana ne wanda kuke zargi na akan sa Yusuf, mutum ne wannan mutum ne. Suka ce to in dai namiji ne mu ma ba mai barin gidan nan, abin da kika nema a yi ma ya an dana. Eh, ta ce wallahi su ma Allah kenan. To shine ya shiga kuma wata fitina sabuwa. To shine bayan wannan kuma duk matar da ta koma gidanta daga nan ba ci ba sha, sai tunanin Yusuf. Allah sarkin kyauta. Ko mai gida ne ya dawo ce salamu alaikum shiru, gidan na ba kowa, ce muna nan, in Yusufa ne shigo, ce wani kuma Yusufa. Eh, to kaga shikenan daga nan kuma sai matar ta kira ita ce to wallahi la in lam yaf'al ma amruhu la yusjinna, ko ka yadda mai aikin nan ko akai ka kurkuku, tana nan a matsayin ta kenan. Sai ya ce to Ubangiji, matan nan da ta kai na gaban mijinta tace illa an yi sujina au azabu nalim, yanzu ta ce kuma hallo dai la yi sujina na, to rabbi sujina ahabbu ilayya, Allah kurkukun shi na fi so a kai ni a kulle, kada a san an haifan a duniya, a bisa abin da suke kira na sai na aikata. Ice wa illa tasarif anni kai da kunna, wannan fitina da ta taso min Allah in baka yi min maganin ta ba, asabu ilayhinna, Allah zan karkata zuwa gare su a kuma da jahilin, sai zan cikin jahilai.
Dan wato sabo aikin jahile ne. A wanda ya san Allah ba zai saba Allah ba. Ai nan duk tukunnan mu. Sai kaga Allah ya ce to da yayi wannan kuka nasa fastajaba lahu, sai na amsa mar, fasarafa anhum hunna, na kautar da wannan fitina a kansa. Allah ya ce innahu huwa samiul alim. Allah masanin halin kowa ne kuma mai amsa addu'ar bayi ne. Allah ya amsa mana addu'ar mu. To dake gashi dare yayi, yanzu muna ƙarfe nawa ne? 1 da minti nawa? To gashi dare yayi kuma ana fama da sanyi. Wannan man da ƙoƙari ma mutane suna son Alqur'ani, ko ba haka ba? Mutane sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. To za mu taka birki a nan, za mu yi addu'a saboda akwai tambayoyi wanda suke daidai ba za mu samu damar amsa su gaba. Ta kare mutuncinmu, Allah ya kara mana ƙaunar Annabi, Allah ya nuna mana shi a baccinmu, Allah kai mu kabarin sa Ka'aba Baitul Atiki da kabarin manzon. Maimakon ɗaki na da ake zuwa kuma na yafe, ka riga shiga ɗakin Aisha maimako na. Ka san su mumine ne ba kishi. To wannan ita ce ta biyu. Matar Annabi ta uku ita ce Sayyida Aisha, alfaqiha al'alima, rawiyatul hadith alkasira an Nabi sallallahu alaihi wasallama. Ita Annabi ya aure ta tana da shekara 6, bata tare ba sai da aka yi hijira aka dawo Madina. Shekaru 9 sai Annabi kuma ta tare. Bayan magariba wata rana mahaifiyarta Ummu Ruman ta kiranta cewa yaki Aisha, ta kira ta kamar za su unguwa, sai ta wanke mata fuska da hannu da kafa kamar za su unguwa, sai ta ga an shiga gidan manzon Allah, amarya ta tare kenan. Eh, ai aure cikin sauƙi suke yi. Aka shekara 9, shekara ta 9 ta da manzon Allah. Annabi ya bar duniya shekaran Aisha 18, amma bata bar duniya ba sai da ta ƙara shekara 53. To da ya dawo Madina ya aure Hafsa ya gidan Sayyidina Umar. Ita wannan mace ce ya aure ta tana bazawara, amma wata ran ya taɓa sakinta. Sai manzon Allah, Allah ya tura Jibrilu cewa wannan matar da Annabi isa ke ta Hafsa, ka gaya masa i dawo da ita gidansa, fa inna ha sawwamatun qawwamatun, mace ce mai yawan azumi da yawan sallah. Faraja'aha, manzo Allah sai ya dawo da ita. Allah ya ba mata masu ibada, dan yawan ibadar mata mai yanzu sai dai biki. Matar manzon Allah ta biyar ita ce Ummu Salma. Wannan matar sahabinsa ce. Aka je yaƙi sai kwanan sa ya kare in shahada. Ana kawo mata labari sai ta kama kuka. Annabi ya je zai mata ta'aziyya, ita da ita tana kukan wato mutuwa kenan ko? Ka san Annabi ya hana da malin fuska da wayorin fata zubi da haramun ne. Ba laifi in mutum ya mutu a ga kana hawaye, ko ɗanka ko matarka, dan Annabi ji kanyarsa ta mutu, Umamatu, an za a sa ta a kabari sai ga hawaye iya fita jikin manzon Allah. Ka hana mu kukan mutuwa gashi kana yi. Ce ba wannan aka hana ku ba, wannan rahama ce a zuciyar mu ya daga sauti aka hana a riƙa ihu, to macaccen kabarin wannan sai ya sa a mara azaba. Sai Annabi ya ce mijinki ya mutu, ki haƙuri, Allah zai canja miki wani wanda ya fi shi. Tace har abada zan samu kamar sa kuwa? Saboda tana son sa ko kuma irin kyautata mata da yake. To sai Annabi ya tausaya mata ya ce to tunda masifa ce ta same ki, ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi masibati fa akhlifu li khairan minha, Allah zai mai sanya miki. Da ta faɗi wannan a kwana ta yi sai manzo Allah ya aiko yana son ta ya aure ta. Kaga ya fi mijinta. Yasa manzo Allah ce duk wanda masifa ta same shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to sai an canja mar fiye da abin da ya rasa. Kai a hadisi ma Annabi ya ce wanda masifa ta same shi har ya buɗe baki ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, Annabi ya ce ni'mal idlayl wal ilawa, madalla da lada ta bi har da doriya. Ka san in an wa jaki lautu nan an dora nan an dora, tsakiyar ma ba a ƙyale ta ko mai jakin ya hau ko ya dora wani kayan. To bayan an yaye maka masifa wai har da lada lautu guda ka samu, shine ma'anan ni'mal idlayl wal ilawa. Matar Annabi ta shida ita ce Ummu Habiba, Ummu Masakin kenan. Ta bakwai ita ce Zainab binta Jahsh, wannan kakansu ɗaya da manzon Allah. Ita wannan wato duk duniya duk wata mace a nan doron ƙasa aka ɗaura auren, amma ita Allah ne ya ɗaura auren a fadarsa. Ai kaji Qur'ani ma yake cewa falan ma qarai zaidun min hawa daran zawajnaka ha, haka Allah ya ce ko a suratul Sajadati. Sannan in mun duba a suratul wane ne, Ahzab. Eh, sannan in mun duba matar Annabi ta takwas ita ma sunanta Zainab bintu Khuzaima. Ita wannan watan ta takwas da Annabi kwanan ta ya kare. Kaga Zainab guda biyu kenan ko? Ita kuma ta tara sunanta Safiya, ta goma sunanta Raihanatu, ta 11 Juwairiya. Matan Annabi 12. Allah ba mu albarkacin su. Mai tambayar ya gamsu? Masha Allah. To sai a dan ƙyale mu mai addu'a ko? Eh, maciji kashe shi ba laifi ba ne. Akwai namomin abubuwan da Annabi ya ce a kashe, amma Annabi ya ce idan ɗayan ku ya ga maciji a gidansa kar i kashe shi da farko sai ya masa togaciya. Dan Allah me yake kawo ka nan, kana firgita mana yara, dan Allah ka daina kuruwa, zai fita i tafi, gobe ka gan shi sake gaya mar, har dai sau uku.
To in kun sake arba na huɗu, to kafiri ne, ka iya kashe shi. Dalilin wannan ku akwai hadisin manzon Allah, iya nan a cikin Buhari. Manzon Allah ya fita yaki tare da wani sahabinsa, ango ne sahabin. Da ya ga ana dan hutu sai ya ce zai dan koma gida Madina ya ga amarya ya dawo. Yana zuwa sai ya samu amaryar tana leke. Sai irin kishin nan iji zafi, ce me i fito da ke? Sai ta ce shiga gidan ka gani. Yana shiga sai ga katon maciji a tsakar gida, shi ya koro ta. To da ya ɗau sanda sai ya kashe macijin. Da macijin ya nade a jikin sandar, macijin na mutuwa shi ma sai ya faɗi ya mutu, shi sahabin. To da mazala ya dawo yake tambaya, ban ga wani baka ce ai bayan ya baro ku zai zo ya koma, ya ga matarsa na leke, maciji ya kashe shi ya mutu. Sai annabi ya kafa wannan dokar cewa to macijan Madina akwai waɗanda suke aljanu ne, wasu ma sun musulunta. Da haka in kun ga maciji ku riƙa neman ainihin wato masa magiya har sau uku. Bayan wannan in kaga ya tabbata da zuwa, to kuma a iya kashe shi ba wani abu. Zahiri ko wannan haka yake.
تبارك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعزنا بالطاعة ولا تذلنا بالمعصية. اللهم لا تردنا كائبين. اللهم لا تكلنا.